Da zai bambanta aljanna da sauran wuraren jin daɗi shine ‘yan aljanna kaɗai idan suka shiga aljanna za su ga abin da su da ba su taɓa gani ba, ba su taɓa ji ba. Kai kwakwalwarsu ta iya tuno cewa akwai wani abin jin daɗi da ya kai wannan ma ba su taɓa yi ba. Shine wala khatara ala qalbi bashar. Sai mutum ya shiga aljanna ya ce dama haka ne, duk abin da kake karantawa a cikin Alkur'ani da hadisin Annabi sallallahu alaihi wasallam, in ka shiga aljanna sai ka ga ya wuce yadda duk kake tsammani. Shine ma'anan wala khatara ala qalbi bashar. To amma ikon Allah shine kana shiga sai ka zama wayayye, ba wanda zai shiga aljanna kuma ya kauyanci tunda ya riga ya shigo. Shi yasa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ana shiga aljanna, kai ka tuna da yadda za a zo a shiga, ka tuna da yawan mutane, amma aka shiga aljanna kowa zai gane gidansa, kuma ba wanda zai bata a gidansa, kamar yadda in an tashi sallar Juma'a ba wanda yake manta gidansa. Ai mun tashi a Juma'a ana cikin an watse, kowa ya san inda zai je. To haka kana shiga aljanna ka san inda zaka je kawai, fitirarka ta dace da kai dan aljanna ne, amma zaka ga abin mamakin da baka taba gani ba, sai dai Allah zai sa ba za ka yi kauyanci ba. Tajri min tahtiha al-anhar, wanda koramu suke gudana a ƙarƙashin su. Allah yana yawan faɗan wannan saboda ko da akwai lambu, in busasshen lambu ne bai cika wurin jin daɗi ba. Ɗan adam mafi tsadan lambun da ya sani shine lambun da akwai ruwa a ƙarƙashinsa yana gudu. Mafi tsadan abun ban ƙaye kenan da ɗan adam zai iya samarwa don ya burge ɗan adam. Sama akwai inuwa, ƙasa akwai ruwa. To haka aljanna take. Sama ga bishiyoyi, ga inuwa, innal muttaqina fi dhilal wa uyun. Sama inuwa, ƙasa kuma idandunan ruwa, kuma ba na ruwa kaɗai ba. Yadda ka san ɗan adam yake da famfo aka yi connecting, haka a cikin aljanna yake da connection ɗin ƙoramu. Kuma anharun min ma'in ghairi asin, wa anharun min labanin lam yataghayyar ta'amu, wa anharun min khamrin ladhatin lisharibin, wa anharun min asalin musaffa. Ga ƙoramu na ruwa, ga ƙoramu na madara, ga ƙoramu na giya a bartabawa, ga ƙoramu na zuma. Dukkan waɗannan ƙoramu, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce anharul jannati laysat fi ukhdud. Ƙoramar cikin aljanna ba a cikin rami take ba. Kaga wannan ai ya wuce tunaninka. Ba rami, har kawai zaka ƙoramar tana tafiya. Don haka in zaka ɗiba ba sai ka sunkuya ba, har kawai zaka ɗiba daga inda kake. Kuma bishiyoyin ba a can sama suke ba. In kana ƙasa, in ka zauna sai su matso kusa da kai, saboda in kana buƙata ka tsinka. In ka tashi sai bishiyar ta tashi ta miƙe. Ruwan kuma ba a ƙasa yake, ballantana sai ka sa abu ka ɗiba. Yadda hannunka zai iya zuwa ka ɗiba, in kuma kana so ka sha direct zai zo direct. Duk yadda kake so a cikin aljanna, lahum ma yasha'una fiha, gwargwadon kaddararsa, kuma kaddaruha taqdira. Kai kake tsara ya kake so ya maka sai ya maka. Shine ma'anan kaddaruha taqdira. Su ɗan aljannan su ne suke tsara yadda suke so su ci. In kana so ka ci da hannu sai ya zo da hannu. In kana so ka ci haka kawai zalla sai ya zo maka kai tsaye. Idan kana so kana kwance ba sai ka tauna ba, sai dai ka ji ya shiga, sai ka shine ma'anan kaddaruha taqdira. Su suke kaddara yadda suke so. Akwai wani matsayi a duniya da zai kai maka wannan? Ba na tsammani technology duniya har mu kare zai kai lokacin da idan kana da wani abin da kake so, daga katuna kawai sai ka same shi. A'a, sai dai in ka danna remote control ko kai wani motsin da zai sa a ce ya kawo maka. Amma a cikin aljanna kaddaru ha taqdira, su ɗan aljannan su ne wanda suke kaddara abin da suke so, sai ka ga abin yayi musu a yadda suke so. Kuma Allah zai ce musu ku shiga aljanna ku yi abin da kuke so. Kai ka taɓa jin a ce ka yi abin da kake so? Ai babu wannan abu, babu shi. Dai a wannan duniyar ne, duk mulkinka ba abin da kake so za ka yi ba, kuma ba abin da kake so za a maka ba. Kuma duk matsayinka, duk kuɗinka, ba abin da kake so za ka yi ba. Akwai lokacin da ba ka so ka yi bacci kuma sai ka yi. Akwai lokacin da ba ka so ka ji yunwa amma sai ka ji. Kaga natural calls kenan. Haka nature za ta kira ka ta sa ka abin da baka so. Kana zaune a cikin mutane kuma cikin kai maka yawa ya juya, kuma dole ka tashi a wurin.
Ba haka kake so ba, amma 'yan aljanna kaddaru a takadira, yadda suke so haka za su rinka auna zaman cikin aljanna. In mutum yana nan sai yana ji yana so ya ji shi a can, ba da bukatan wani abu na means of transportation, sai ce a ɗaga shi a kai shi, ballantana ce a kawo kaza ya hau, sai dai ya ji shi a wurin. Shine ma'anar qaddaruha taqdira. To shine ma'anar jannat tajri min tahtiha al-anhar khalidina fiha, kuma in sun shiga za su dawwama a cikinta. Wannan abin zai faru ne bi izni rabbihim, da izinin ubangijinsu.